Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon darasin a English. Ci gaban darussan Second Step kashi na 22. Yau za mu yi maganar mu ne, ko in ce za mu tattauna akan articles. Idan aka ce articles, wasu irin kalamai ne waɗanda kwata-kwata ina ganin su suka fi sauƙi a cikin part of speech gaba ɗaya, domin kwata-kwata kalaman guda uku ne suna amfani gurin nuna mana yadda za ka yi ko yadda za ka nuna wannan abun ɗaya ne ko kuma abun an san shi. To amma yaya ne kalaman suke? Su ne kamar haka. Na farko muna da the. Na biyu muna da a. Sannan na ƙarshe shi ne an. Za ka iya cewa n, wani lokaci ka ji an ce mishi an. So waɗannan su ne articles ɗin da muke da su. Ma'ana in na jera mana su, ina da the da kuma a da kuma an. Waɗannan su ne articles da muke da su. Amfanin wannan the ɗin na aiki ne wurin gaya mana fa abun da ake magana a kai sananne ne. Wannan kuma na mana magana a kan abun da ake magana a kai ba sananne ba ne. Wannan ma kuma haka. Bari in fara bayani akan waɗannan domacin zai fi, sannan mu zo mu yi magana akan wannan. Idan ka ce "I saw a boy", I saw a boy, ma'ana na ga yaro, na ga wani yaro, duka fassaran ɗaya ne. Na ga yaro ko kuma na ga wani yaro, shine za mu ce "I saw a boy". Fassaran shine na ga yaro. So idan kana so ka ce ka ga wani abu, kaga za ka ce "I saw", sai ka ƙarasa wannan. To idan kana so ka ce, za ka iya amfani da misali, za ka amfani da wannan present simple ce, so za mu yi amfani da he a nan, sai mu ce he, sorry, wannan ce past simple ce, za mu yi amfani da wannan, sai mu ce "He saw a man", ma'ana ya ga wani mutum. Wannan jimla ita ma domin present, sorry, past simple ce, dalili da wannan saw ɗin V2 ce, wannan ma V2 ce. So za mu iya cewa kuma they, sai mu ce they chased, ma'ana they chased, sai mu ce a lion, ma'ana sun kori zaki. A nan abin da muke cewa, na farko, jimlar farko muka ce na ga wani yaro. Wani yaro? Kai baka san da yaron ba, sai ka ce na ga wani yaro kawai. Haka nan ma he saw a man, ma'ana ya ga wani mutum. Wani mutum ka gani bai sani ba, ko kuma wani mutum ya gani bai sani ba, ko kuma bai faɗa mana ba. Ma'ana za ka yi amfani da shi ka ɓoye faɗin cewa ka san shi ko baka san shi ba, sai ka nuna kawai baka san shi ba. Kawai ka ce kawai na ga wani mutum. Shi wannan ya ce na ga wani mutum. Wannan kuma ya ce they, sorry, they chased a lion, ma'ana sun bi zaki da gudu kenan a nan. To, wane zakin ba a ce komai ba. Me yasa? Domacin an yi amfani da a a nan, nan ma a ne kawai. Me yasa muka sa a a wannan wuri? Mun san da cewa wannan noun, wannan ma noun ne, wannan ma kalmar nan ita ma noun ce. Ba zai yi ka sa noun irin waɗannan da suke countable kawai sai ka bar su haka ba tare da ka sa musu a ba. Sai dai kawai inda da s a nan, sai mu cire a ɗin domacin ya riga ya nuna plural form. Don haka a nan a Ɗin nan ya zo dalili da wannan yana singular noun, haka wannan ma, haka wannan ma. Sannan aikin A a nan yana matsayin article. Yana ƙoƙarin nuna mana ba a san da wanda ake magana a kai ba. Idan ina so in nuna na san wanda ake magana a kai, ko kuma wanda yake, misali wannan I ɗin in mai da shi ya koma wanda an san wanda aka gani. Misali nan, "I saw a boy", na ga yaro ne kawai, ban ce wanda na sani ba. Zan iya mai da wannan jimlar in ce "I saw", misali nan boy, maimakon in bar shi haka, maimakon in sa A a nan sai in sa D. Da zarar na sa D, na ce na ga yaron. Da da A a nan na ce kawai na ga yaro. Yanzu kuma fassarar ta koma na ga yaron, ma'ana na ga yaron kamar ka san da wani magana akan yaron kenan. So shi yasa idan ka ce "I saw a boy", ka ce kawai na ga yaro. "I saw the boy", ma'ana na ga yaron da ake magana a kai ɗin nan. Shine bambancin The da kuma A a wannan wuri. Shi yasa ake gaya musu article. Wannan ana ce masa indefinite article. Su biyun nan ana ce musu indefinite article. Indefinite article. Shi kuma wannan The shi kuma definite article. Definite article ake gaya musu. Idan ka yi amfani da definite, kana bayani akan kasan wanda kake magana a kai. Idan ka yi amfani da indefinite kuma, ka nuna baka san wanda ake magana a kai ba, ko kuma baka so ka faɗi waye ne. Don haka a nan ita ma in za mu ji wannan kalmar sai mu ce "he saw", sai mu sa D a nan. Sai mu zo mu ce "he saw the man", ma'ana ai ya ga mutumin. "He saw the man", ma'ana ai ya ga mutumin. Kaga kenan in wani case ne ma kaga dai ya ɗaure kanshi, ma'ana ai na ga mutumin. So dama ka san muna neman shi kenan, yanzu kai kuma sai ka gan shi ka bar shi ko kuma ka gaya mana ba. Kaga wannan yakan iya kawo matsala. Kamar misali ana neman ɓarawo, sai ka ce "I saw a thief", ma'ana na ga ɓarawo, da sauƙi. Idan kuma ka ce "I saw the thief", kamar na ga ɓarawon ai, kamar dama akwai wata magana a kan shi. So in wani matsala ne, kaga za ka iya zuwa a matsayin mutumin da ya ga ɓarawon kuma bai yi magana ba, in laifi ne kenan. Sai nan "they chased a lion", ma'ana sun kori zaki. Idan muka sa D zai zama they, ma'ana zai kuma they chased, ma'ana sun fatattaki the lion, zakin, kamar akwai wata magana akan wannan zakin kenan. Me ya kawo alamun maganan? Cire A ɗin nan da aka yi sai aka sa D, shi ya kawo wannan garanti kusan misali nuna cewa an san da maganan. Sai abu na ƙarshe da za mu magana a kai shine wannan an ɗin nan. Za mu yi amfani da an ɗin nan ne a wurin da A zai yi aiki ko ma ina ne, amma idan A zai gaza yin aiki a wurin. Ina ne inda A ba zai aiki ba? A darussan da muka yi na second step ɗin nan a baya mun yi bayani akan cewa idan kana da misali noun da ke da baƙaƙe, misali za ka ce kamar B da D da C, misali, sorry, za mu ce daga B sai C tukuna. Za mu ce ga B sai C sai D, akwai E. To E ba baƙi ba ne, wasali ne. Sai mu ce, sai mu tsallake shi, za mu tsallake C sai mu je kan F. F sai G sai kuma H sai I. I wasali ne, za mu tsallake, sai mu je J, sai mu je K, haka L, haka M, haka N, sai O.
O ma wasali ne, mu tsallake, sai bara mu rubuta O ba. N O P, sai mu sa P. So haka haka har ka je kan Z. Waɗannan su ne baƙaƙe. To duk lokacin da noun ɗin da kake so ka sa irin wannan wuri ya fara, ma'ana wannan, ma'ana baƙin farko na wannan harafi ko kuma na wannan kalma ko kuma na noun ɗin da za ta biyo wannan A ɗin, in dai baƙi ne za ka yi amfani da A. Idan kuma ba baƙi ba ne, wasali ne, za ka yi aiki da an ɗin nan. So nan A, mun sa A dalili da nan an fara da M, M kuma yana cikin baƙaƙe. Haka nan boy yana cikin baƙaƙe, shi yasa muka yi aiki da A a nan. So idan muka zo muka samu jimla kamar haka, misali, I ate apple. I ate, sai mu ce a apple, ma'ana na ci ɗan tuffa ko kuma na cinye ɗan tuffa. So a nan wurin ba zai yi ka sa A a nan ba, dalili da nan akwai da wasali aka fara. So dole a nan sai ka sa AN, sai ya zama I ate an apple. Haka misalin ɗaya ne kamar mu ce they got a orange. Orange na nufin lemo. Ba zai ka ce they got a orange ba, sai dai ka ce they got an orange. Shine wannan, in ce aikin an inda ya bambanta da a, amma fassarar duka ɗaya ne da na a ɗin. So idan ka fahimta yanzu, kai searching kalamai ko da 20 za su ishe ka ka fahimci yadda za ka amfani da the ɗin nan da kuma an da kuma in ce a. Wannan shine ƙarshen bayanin mu akan darasi, ko kuma in ce akan article. Idan har ka ji daɗin wannan darasi kuma ka fahimta, so ka yi mana like, ka yi sharing, ka yi commenting, ka yi subscribing inda ba ka yi ba. Sannan ka yi joining WhatsApp group namu ta amfani da wannan number. Sai mun haɗu a darasi na gaba inda za mu yi bayani akan conjunction.